يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 19 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, kuma wanda yake shine daidai da 24 ga watan 12 miladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan shine majalisinmu na 265 a tafsirin wannan sura. Kafin mu shiga tafsirin ayar da muka kwana a kanta, akwai ɗan uwa Alhaji Yusuf Shanono wanda muke tare da shi nan a wasu lokuta a wannan majalisi. Allah ya masa rasuwa a juma'ar da ta gabata. Akwai wani shi ma da muka yi masa addu'a a nan, Malam Muhsin Mudassir, muna tare da shi da mahaifinsa a wannan majalisi, shi ma Allah subhanahu wataala ya masa rasuwa. A wancan satin muka yi masa addu'a, to lokacin ma da muke masa addu'a Allah ya karɓi ransa. Sannan akwai marasa lafiya da suke buƙatar addu'o'inmu, Allah ya ba su lafiya. Waɗannan da suka rasu da sauran ƴan uwan musulmi da suka rasu a ko'ina, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa sun huta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kyautata musu makwancinsu, ya haskaka musu kabarinsu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya ya zanto dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Allah ya sanya aljannar firdaus ce makomarsu. Allah ya ba su ladan ayyukansu na ƙwarai, abin da suka yi na kuskure kuma Allah ya yafe musu. Yan uwa da abokan arziki, Ubangiji subhanahu wataala ya ba su ladan haƙuri da juriya. Allah ya ji kan dukkan wani wanda ya riga mu gidan gaskiya, mu kuma Allah ya cika mana da imani. Marasa lafiyar mu da suke nan a asibiti ko kuma suke a gidaje, duk muna musu addu'a, Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya tashi kafaɗar su. Littafin Fatoyin Rahama, kamar da aka sani, akwai Fatoyin Rahama wanda muke gabatar da shi a gidan rediyon Rahama duk Asabar da Lahadi tun kusan shekara ta 2012 muka fara wannan shiri har zuwa kuma yau bai yanke ba da ikon Allah. To fatoyin da aka yi suna da yawa ƙwarai da gaske, wanda kuma a bisa ga ɗabi'a akan so irin waɗannan fatoyi a zaɓi wasu daga ciki a tattara su don a buga su zamanto littafi. Saboda galibi littattafai abin da aka rubuta shi a zama littafi shi ake sa ran cewa zai ɗore lokaci mai tsawo, kuma har ila yau shi yake zama wani abin nan tsotsuwa ta bincike, wata madogara ta bincike na ilimi. Za a iya ajiye shi a ɗakunan karatu, mutane kuma za su iya ɗaukan su yawo da shi ko ina. To wannan shine hikimar rubuce waɗannan fatoyi waɗanda aka samu su daga cikin matasanmu masu ƙoƙari, masu hazaƙa, masu kishi ƙwarai da gaske, suka ba da gudunmawa wajen tattara waɗannan tambayoyi aka rubuce su. Kusan dukkan tambayoyin da ake gabatarwa a wannan gidan rediyo wanda nake yi da Asabar da Lahadi, kusan da an gama za a rubuce su, kusan duk suna nan a rubuce. Illa iyaka dai kawai in za a mayar da abu littafi to yana buƙatar kyakkyawar bita domin a mai da shi tsari na rubutu, ba tsari na magana ba. Maganar baka ta sha bamban da maganar da za ka rubuta ta. Saboda haka akwai buƙatar a zauna a tace, a saisaita jimloli da kalmomi yadda zai zama ya fito a sigar talifi. To saboda haka waɗannan 'yan kwamiti masu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi aiki tukuru na tsawon shekaru.
Ba wai tun yanzu ba, kusan ɗauki shekaru suna wannan aiki, za a yi shekara 4 ko 5. An fara tattara tambayoyin da suka shafi tsarki da kuma sallah. In an ce tsarki, ana nufin tun daga tsarki, abin da ya shafi tsarki da wankan janaba da wankan haila da wankan abin nan, wankan biki da wankan shiga musulunci da abin da ya shafi alwala da taimama, duk wani yana kiɗa lissafa cikin tsarki. To duk kusan tambayoyin da suka shafi wannan ɓangaren an rubuce su. Haka nan tambayoyin da suka shafi sallah, sallah ta farilla ko sallah ta nafila ko kuma sallah ta juma'a da sallah ta idi da sallah ta khusufi da sallah ta istisqa'i da sallar jana'iza. Saboda duk wannan suna ƙarƙashin sallah. Don aka ce tsarki ba kawai shiga ban ɗaki ba. Don wani aka ce tsarki kawai sai ɗauka kama ruwa a ban ɗaki shi ake nufi. To ba wannan ake nufi ba. Ana nufin wannan ɗin da kuma dukkan wani abin da ya shafi wato musulmi ya tsarkaka, ko tsarki na kari ko kuma tsarki na najasa. Sannan sallah, ce sallah ana nufin duk wani nau'i na sallah, sallar farilla, salloli biyar, sallar juma'a, sallar jana'iza da kuma nau'ukan salloli da aka sani. To duk sun wannan fatoyi sun shafi waɗannan duka salloli. Saboda haka akwai fatawa a nan da muka tace, kun san akwai wanda suke maimaituwa, saboda haka za a yi ƙoƙarin haɗe su a guri guda ta yadda za a fitar da fatawa ɗaya. Wataƙila wata ta sake maimaituwa saboda wani dalili, amma dai an yi ƙoƙarin tacewa a ɗauki wata take ta game gaba ɗaya. Kusan akwai fatawa a nan 833. Saboda haka wannan shine bugu na farko ko kuma sifili na farko, wanda insha Allah sifili na biyu wanda zai ƙunshi azumi, hajji, zakka, insha Allah shi ma yana nan tafi nan ba da daɗewa ba. Saboda haka yanzu an gama buga wannan, gashi kamar yadda kuke gani a shafi 544 ga waɗanda suke so su mallaka. Na san za a same shi a nan masallaci, kuma za a same shi a kasuwar Kurmi da kuma guraren da duk ake sayar da littattafai irin namu, za a same shi bi iznillah. Kuma kamar yadda koyaushe muke kwadaitarwa, waɗanda Allah subhanahu wataala ya ba su hali, yana daga cikin ayyukan waƙafi ka sai wani abu na ilimi ka raba wa waɗanda suke karatun ilimi. Duk abin da suka karanta a ciki suka amfana da shi suka amfanar, to ladan zai ci gaba da zuwa gare ka. Duk wani abu da suka sani ta hanyar ka ko ta hanyar ka saya musu wani littafi ko karantar da su ko ka samar musu da gurin da za su yi karatu su yi ilimi, to duk abin da za su sani na ilimi kuma su yaɗa shi, to kana cikin wanda ya bar ilimin da ake amfanuwa da shi. Saboda haka za ka samu wannan ladan da waƙafi wanda ba mai yankewa ba. Saboda haka akwai waɗanda watakila ba za su iya mallaka ba. Yana da kyau a samu waɗanda su saya su raba musu, musamman akwai makarantunmu na islamiyya na matan aure, tunda akwai tambayoyin da suka shafi al'ada sosai a ciki da wankan janaba da sauransu. Mutum ya saya ya rarraba, wannan duk yana daga cikin ayyuka na waƙafi na alkhairi insha Allah. Sannan abu na gaba, wannan majalisi namu ba mu cika ta'aliki akan wata fatawa da za a yi ba, saboda mun san cewa a bisa ɗabi'a ana sabawa a cikin fatawoyi. Game da muka sani, saɓani akwai shi tun lokacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana nan tsakankanin su ma sun saba a cikin wasu matsaloli, wani ya faɗi wata magana, wani ya saba masa. Hakanan bayansa an ci gaba da samun saɓani a cikin matsaloli na furu'a wanda suka shafi sha'anin ibada da mu'amala da sauransu. Saboda haka baya daga cikin hikima duk sanda wani yayi fatawa in ta saba wa taka ka zo ka ce zaka yi ta'aliki akan fatawarsa. Wannan baya daga cikin hikima, saboda in ka ce zaka yi wannan kusan kullun cikin ta'aliki zaka yi ta zama. Saboda haka ba kowace fatawa ce zaka yi mutum zai ce zai yi sharhi akan ta ba. Ina ansa fatawoyi a rediyon Rahama kamar da na faɗa tun shekara ta 2012, banda wannan na Jigawa da sauransu wanda aka na daɗe ban yi ba, dan uwa Malam Nasiru Yahaya yanzu yake. Duk tambayar da aka ji na ansa rubuto ta aka yi, ba ni ma ake rubutowa ba, su gidan rediyon ake turawa. Saboda haka sai je dai in ga tambayoyi ga sunan an tattara su, an gabatar da su. Illa iyaka dai wanda yayi wata tambaya ta rudani za a cire ta, ba za a karanta ta ba. Akan karanta tambayar da take da ma'ana, ba tambaya wadda ta ka rudu ba. To.
Saboda haka duk wani wata ansa da aka ji a nan tambaya ce wani ya rubuto kuma aka ga ya dace a ansa masa wannan tambayar a wannan kafa. Saboda haka ba kafa bace da akan yi magana kawai dan a zolayi wani ko a mayar da wani martani da gangan. To amma kan iya ayi samu ko arashi ko kuma ma da gaske wani ya rubuto, ya ji wani ya yi wata fatawa a rubuto, aka rubuto, ba lalle in san cewa wannan wata fatawa ce wani ya riga yi ta ba, don haka bari in bar ta a haka. A'a, zan ansa gwargwadon abin da na fahimta, gwargwadon ilimi na, zan ce ga abin da na fahimta, ga abin da na fahimta, kenan ta wuce. Kwanaki na ansa tambaya da aka rubuto a cikin tambayoyi kan cewa wani ya ce duk wanda bai ji waƙa ba ko baya sauraron waƙa ya zalunci kansa. Na ansa wannan tambayar kamar yadda aka rubuto ta, an yi ta mamakin ma ya za a yi wani ya furta wannan magana, ka ce wanda baya jin waƙa ya cuci kansa. Na ce kalmar ya cuci kansa, ya zalunci kansa ko ya cuci kansa, ai abu ɗaya ne. Ka ce ya zalunci kansa shine ya cuci kansa. So kalmar ba na jin a ilimance mutum haka zai faɗe ta ko malami zai faɗe ta a cikin abin nan ɗinsa. Na san akwai wani saɓani da ake da shi wajen halaccin jin alghina, shine waƙe mai haɗe da kaɗe-kaɗe, da rashin halaccinsa. Wannan akwai shi, tsohon saɓani ne, akwai shi yana nan. Su Ibnu Hazm, su Muhammad ibn Tahir al-Maqdisi, su al-Humaidi da sauransu da sauransu. Saboda haka wani saɓani ne wanda akwai maganganu da yawa da malamai suka yi akan wannan. To amma ba wanda ya taɓa cewa in baka ji waƙa ba ka zalunci kanka ko ka cuci kanka. Domin kalmar ka zalunci kanka ko ka cuci kanka abin da yake nuna cewa dole ka riƙa jin waƙar. Kalmar duk abin da aka ce za ka cuci kanka in ka yi shi, ko in ka yi shi ka zalunci kanka, to wannan abin ko dai ya zama wajibi ka yi shi, in abin da za ka bari ne ya zama dole ka bar shi. Wannan shine abin da nassoshin Alkur'ani suka yi ta nunawa. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya yi magana akan hana mata su yi aure bayan an sake su, a hana su su yi aure ko waliyansu su hana su su yi aure, Allah subhanahu wata'ala ana ya ce wa man yaf'al zalika faqad zalama nafsa. Wanda duk yayi haka ya zalunci kansa. Kaga yana nuna cewa abin da yake yi din haramun ne, saboda dole ya bar shi. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah ya zalunci kansa. Saboda in aka ce zaluncin kai shine ka aikata wani abu, ko dai ka bar wajibi ko kuma ka aikata haram. Cewa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yazlimun, ce ban ba mu zalunce su ba, kansu suke zalunta. To kaga idan ka ce duk wanda baya jin waƙa ya cuci kansa ko ya zalunci kansa, a nan kana gaya wa mutane dole dole in suna so su fita daga kamun Ubangiji da ukubarsa su riƙa jin waƙa. Kuma na san waƙar da ake magana ba ita ce waƙe ba, ana magana ne akan alghina. Ga dukkan wani wanda yake da ilimi ya san akwai bambanci a tsakanin waƙe, rubutacciyar waƙa wadda malamai ma sukan yi irinsu suna nan da yawa, da kuma waƙe wanda yake haɗe da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Saboda wanda yake tambaya akan hukuncin waƙa ba wannan waƙe na rubutu yake zamba ba. To abin da yasa nake yin wannan ta'liqin, na ji shi wani malami ya sake, ko shine mai fatawar farko ya fito ya sake jaddada maganar cewa annabi ya ji waƙa. Dan na yi maganar akan cewa in dai ana nufin alghina, babu inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna ana masa kaɗe-kaɗe da raire, babu. Ko annabi ya ce a kawo min makaɗa da mawaƙa su yi min waƙa, babu wannan. To sai ya zo ya cakuɗa maganar, ban sani ba bisa rashin sani ne, saboda ba zai iya bambance tsakanin ash-shi'r da al-ghina ba, shi yasa yayi maganar da yayi, ko a'a ya sani amma da gangan dan a jefa mutane cikin rudu. Na fi sha'awar ya zama na farkon ne akan na biyu, a ce bai sani ba ya harhaɗa, da a ce ya sani da gangan dan ya dulmiyar da mutane yayi wannan magana. Idan bai sani ba ne to da sauƙi-sauƙi ai cewa bai sani ba, watakila ran da aka sanar da shi zai bari. Amma in ya sani amma ya yi don ya jagula wa mutane lissafi, ya dulmiya wasu, to kaga akwai haɗari a nan. Mutum yana cire wa mutane yardar da suke da shi da yardar da suka bashi akan ilimi. In dai har zai san abu ya kuma rufe shi ko ya ba da shi a baibai ko ya gauraya baki da fari ya ce duk fari ne, to akwai matsala a cikin yarda da abin da yake faɗa kuma.
Wannan shine ake cewa rashin amana ta ilimi. Shi yasa bana fatan ya zanto ya sani yayi haka da gangan. Na fi son ya zanto bai sani bane. A larabce muna da ash-shi'r. Ash-shi'r shine suke cewa al-kalamul mawzunul muqaffa, abin nan qasdan. A kawo wata magana da take da ma'auni, sannan kuma ta ƙare da ƙafiya, sannan kuma wanda ya maganar da nufin yayin hakan ya yi ta. Tana da abin da ake kira baiti. Kowane baiti yana da sadr, yana da ajuz, yana da sadr, yana da ajuz. Wannan abu ne sananne, rubutu ne kamar irin waƙoƙin Aqilu Aliyu, waƙoƙin Namange, an san dukkan waƙoƙin Ma'azu Hadeja, duk waɗannan su ake kira ash-shi'r. Ana rubuta su, ana karya su, suna da ma'auni wanda ake kira al-buhur, ana karya su. Wannan Laraba suna ce masa ash-shi'r. Akwai na jahiliya, akwai na musulmi. Za ku ji muna cewa Hassan ibn Thabit sha'iru Rasulillah, mu ce Abdullahi ibn Rawaha, mu ce Ka'ab ibn Malik. Suna nan cikin sahabbai a ce mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ana nufin wanda yake kada jita ko dundufa ko ganga ba, yana yi wa annabi bambadanci, ba wannan ake nufi ba. Irin wanda yake tsara magana wacce take tafiya akan wani ma'auni, take da kuma amsa amo, wannan shi ake nufi. Kuma za ka ga cewa duk malamai duk suna da wannan, har ma sukan yi nazmi. Nazm ɗin nan shi ma shi'ir ne, sai dai kawai sun bashi wani suna saboda galibi sukan yi shi akan baharin rajis, wanda shi yafi kowanne sauƙi, yake karɓar sauran al'ilal da abin azihafat na waƙa. Saboda haka yafi sauƙi, suna kiran shi himaru shu'ara. Mawaƙa sun fi son amfani da shi. To kasancewar rubutu da ake yin waƙe ilimi a cikinsa yakan yi tsawo da yawa, saboda haka mai rubuta wannan rubutun waƙe ɗin yakan buƙaci ya yi amfani da baharin da yake da sauƙi. Saboda haka suka fi ɗaukan baharun rajis. To sukan kira irin waɗannan manzumat, a ce wannan rubutun a ce shi nazm, amma dai shi'ir ɗin ne shi kansa. Shi kansa yana shiga ƙarƙashin shi'ir. Za ka ji an ce alfiyar Ibn Malik, alfiyar Suyuɗi, alfiyar Iraqi fil mustalah, har zuwa manya-manyan malamanmu da muka yi na ƙasar nan, musamman Abdullahi Gwandu, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ƙware a cikin rubutu irin wannan. Yana da alfiyoyi da yawa, yana da alfiya a usul, yana da alfiya a nahau da sarf. Saboda haka kaga in ana maganar shi'ir, in ana maganar gina waƙa irin wannan ta banza da kaɗe-kaɗe da raye-raye, bai kamata ka ɗauko waccan ba. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya samu Laraba, yana daga cikin ma abin da suke alfahari da shi a shi'ir. Ana cewa shi'iru diwanul arab. Kusan a ciki suke taskake tarihin su gaba ɗaya. Ba wani abu da Laraba suka yi fice da shi wajen tsara magana kamar irin wannan rubutu na waƙe. Kusan anan suke aje tarihinsu, anan suke aje alfaharinsu. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana suka ce da shi sha'ir, saboda suna ganin abin da ya zo da shi ya kai gaya wajen fasaha, amma kuma sun kasa kawo kwatankwacinsa, tare da cewa kowace kabila tana da sha'irinta. Allah ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Saboda alqur'ani ba shi'ir bane. To kaga wannan shine shi'ir, kuma shine yazo a cikin hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saurari shi'ir na Umayyah ibn Abi Salt. Umayyah ibn Abi Salt yana ɗaya daga cikin mutanen da suka ƙaurace babbatun ginki. Mawaƙi ne irin na jahiliya, ya shahara da waƙe-waƙe irin wani na alfahari da sauransu. Sha'iri ne. Saboda haka lokacin da suka ga cewa bautar gumaka da mutanen su suke wani abu ne da ya kaucewa hankali, sai suka tafi neman addini na gaskiya. To yana daga cikin waɗanda suka fita neman wannan addini, daga cikin irin su Waraqah ibn Nawfal da sauransu. Saboda haka suka tafi Sham, suka sadu da malaman abin nan Kiristoci, inda suka samu wani abu na gadan annabawa. Saboda haka suka dawo suka ƙaurace wa bautar gumaka, suka fara sukan wasu abubuwa na al'adu da ake yi. To irin wannan waƙensa da ya yi, duk da bai musulunta ba, ya riski Annabi sallallahu alaihi wasallam amma bai musulunta ba. Ya riski risala amma bai musulunta ba. Saboda haka lokacin da wani sahabi Wani sahabi ana kiran shi bin Ash-Sharid ibn Suwaid al-Thaqafi ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Thaqifa. Thaqifa a Da'ifa suke, inda wannan mawaƙi ya fito. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ne mai shi karanta masa shi'ir ɗin wannan mutumin. Shine karanta masa baiti da Annabi ya ce ya ƙara har sai da ya baiti 100. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada yuslim, iris ya musulunta. Ma'ana abubuwan da yake faɗa a cikin baitocin waƙensa abubuwa ne masu kyau. To kaga in an zo ana maganar algina, wato waƙa da kaɗe-kaɗe, ka zo ka ɗauko wannan ka ce Annabi ya ji waƙa, akwai dulmiyar da mutane. Abinda mutane za su fahimta irin waɗannan waƙe-waƙen da ƙarshen fatawarka ka faɗa irin su aka yi wa Annabi ya saurara, wanda kuma kaga babu wani malami da ya taɓa faɗar haka. To kuma ka gangaro daga nan tunda ka jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ji waƙa, wanda mutane kuma za su ɗauka cewa irin wannan waƙar da ake tantama a kanta ita ce kake ba da fatawar cewa Annabi ma ya ji ta. Dan da ƙarshe duk kai misali da mawaƙar da kake alfahari da su, kake cewa irin wannan waƙar Annabi ya ji ta. Kaga yana da sauƙi kuma ka ce sahabbai ma sun yi, tunda Annabi ya yi, mai kuma ya rage? Ai kowa ma zai yi. Saboda haka ka ce Sayyidina Ali yayi waye yayi waye yayi. Sannan in ka koma littattafan malamai suka zo suna magana akan algina, shi ta ce waƙar da ake kaɗa kayan, wato kayan kaɗe-kaɗe ana yin ta. Shi'ir za a iya ɗaukansa a mai da shi gina. Za ka iya daman yawanci a daɗin can shi'ir ne ake mai da shi gina. Za ka ɗau irin wannan rubutu waƙa ta, kamar yanzu ka iya ɗaukar waƙar waƙe na Aƙila Aliyu a sa masa fiyano a kaɗa shi. To yayin da aka sa masa abin kiɗa, ganguna ko jita ko fiyano, to ya tashi daga shi'ir ya koma algina. To wannan algina ɗin shi ake magana a kansa. Malamai suka yi debate akan cewa halaccinsa ko rashin halaccinsa. To kaga in an zo ana maganar algina sai ka kawo maganar shi'ir, ai akwai rikitar da mutane. Inda gangan kai kaga akwai rashin amana. Wanda ba na jin ɗalibin ilimi da zai taso yana karatun Arabiya bai san bambanci tsakanin ash'ir da algina ba. A ce ban san menene ash'ir ba, menene algina. Ash'ir abin da kawai mutane, abin da malamai suke cewa hasanuhu hasan wa qabihu qabih, magana Imam Shafi'i. In an yi rubuta waƙe, abin nan waƙe na zube na rubutu, in an yi maganganu masu kyau abu ne mai kyau. Shine ƙarshen suratul shu'ara aka yi magana akan sa. Kaga sunanta suratul shu'ara, wa shu'ara yattabi'uhumul ghawun. Sannan aka yi istisna illa allazina amanu wa amilus salihati wa dhakaru Allaha kathira. Aka yi togaciyar irin su Abdullahi ibn Rawaha, irin su Hassan ibn Thabit da sauransu. Duk malamai in suna karatu wani lokaci za su ce wani mawaki yana cewa, ba suna nufin masu kaɗa dindufa, masu kaɗa jita da fiyano ba, suna nufin waɗancan da suka yi abu na fasaha a rubuce. To yayin da aka rera shi kuma aka haɗa da kayan kaɗe-kaɗe, to shi suke cewa algina, wanda a kansa ne ake magana. Kuma duk wanda yake maganar ya halatta a saurari waƙa ko bai halatta ba, ba wannan yake nufi ba, yana nufin wannan mai kaɗe-kaɗen da music da rap da waye da waye su yake tambaya. To kaga akwai cakuɗa lissafi, ka zo ka to akwai cakuɗa lissafi, ka zo ka ɗau wancan ka ba da fatawa da shi akan wannan. Masu ƙaramin karatu, masu ƙaramin ilimi, abin da za su ɗauka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji irin waɗannan waƙe-waƙen na banza, na music, na rap, na waye da ake yi, abin da zai ɗauka kenan. Saboda haka hankalinsa kwance ya ce ai daman musulunci mai sauƙi ne, saboda haka shi kenan ya samu abin da zuciyarsa take so. To wannan shi yasa jin cewa an jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa wani abu wanda mai sauraro zai yi mata wata fahimta daban, shi yasa na ga dole sun yi ta'aliki akan wannan. Amma in ba haka ba, algina wanda shine wannan waƙe mai tare da waƙa mai kaɗe-kaɗe ake haɗawa da mazamir, kayan jita, kayan ganguna, kayan fiyano na zamani. Wannan wani abu ne da malamai kusan mazhabobin nan huɗu ma sun tsananta a kansa, sun tsananta. Duk zaka ga waɗanda ake jingina wa halattawar wasu ne daban, amma ba mazhabobi. Imamu Malik da aka tambaye shi akan algina cewa inna ma yaf'aluhu inda al-fusaq, ya ce mu a nan Madina in ka ga masu irin wannan fasikai ne. Haka Imam Malik ya ce. In ka je cikin suratul Luqman, Aya wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith li yudilla an sabilillahi bighairi ilmi wattakhidhaha huzwa ulaika lahum azabun muhin. Karkashin wannan ayar zaka ga sahabbai, tabi'ai, malamai da dama sun fassara lahwal hadith da cewa algina ake cewa irin wannan wato waƙa mai kaɗe-kaɗe ake nufi. Daga cikin waɗanda suka fassara lahwal hadith da wannan akwai Abdullahi ibn Mas'ud, akwai almajirinsa Sa'id ibn Jubair, akwai almajirinsa Ikrima, akwai almajirinsa Mujahid. Daga cikin waɗanda suka yi irin wannan fassarar har ila akwai Ikrima, akwai su Muqatil, akwai su Qatada ibn Da'amat Sadusi. In ka je malamai da dama, hanya mafi sauƙi da zaka ga ruwayoyin waɗannan mutanen akwai al-mawsu'atu tafsir, al-mawsu'atu tafsir bil ma'thur, mujalladin ta na 17. Ka ɗauki suratul Luqman, ka zo daidai da wannan aya ta 4, ka duba ƙarƙashin ta, ka ga maganganun duk da waɗannan sahabbai da tabi'ai suka yi. Abinda suke fassara lahwal hadith suna cewa shine wannan waƙa mai kaɗe-kaɗe ita ake nufi da lahwal hadith. To ya za a yi a ce annabi ya sa ma an yi masa habbai tuci 100 irin wannan, kuma sahabbai suna yi, sai na Ali, kuma a zo a ɗauki wani aya alƙur'ani a ce ita ake nufi? Ai kaga ba zai yiwu ba. A cikin suratul Isra, wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwal. In ka koma ƙarƙashin tafsirin wannan aya, wastafziz man istata'ta minhum bi sautika, da Allah ya ce ka ja hankalin wanda kake da iko a kansa da sautinka. Da yawa daga cikin masu tafsiri suka ce sautinsa ana nufin kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe. Ya za su fassara sautin shaidan da cewa ana nufin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji, a ce shi ne suke nufi da sautin shaidan? Harkar kaɗe-kaɗe, Annabi sallallahu alaihi wasallam a gabansa an kira shi mizmarun shaitan, cewa sautin shaidan ne. Annabi zai zo ya ta cewa ba a kawo masa sautin shaidan. Shi sa malamai suka yi rubutu. In ka duba a cikin Albayan wa Tahsil na Ibn Rushd, ba na so mu tsawaita saboda ba wannan ne gabar ba, amma dai mu dan ba da wasu references waɗanda suke na malamai na addini, tunda magana ce ta halal da haram, ba magana ce ta wasu tura sun yi gwaje-gwaje ba, ba wannan ake magana ba, magana ce ta halal da haram. Saboda malamai su za su yi wannan bayani. Albayan wa Tahsil na Ibn Rushd ya ta kawo maganar, akwai babin da ya a cikin albuyu, maganar sayar da bayi mata waɗanda suke zabiyoyi, zabiya. An san zabiya ita ce wacce ake mata kaɗe-kaɗe tana rera waƙa. Imamu Malik yana cewa idan mutum ya sayi baiwa, da ya je gida sai ya ga 'yar kaɗe-kaɗe da rere ya ce, to yana iya mayarwa a da masa da kuɗinsa, dan tana da aibi, yana ba shi khiyarul aib, ce a mai da kayansa. Za ka ga inda suke fatawa cewa idan mai sayar da baiwa ya ƙara mata kuɗi saboda tana da kyakkyawan murya, akan yi mata kaɗe-kaɗe ta yi waƙa, ita ce almughanniya, suka ce in ya karɓi wannan kuɗin ya ci haram. Kai ta kai Imamu Malik, Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, yana ganin ma mutane su taru a masallaci a samo wani mai zaƙin murya, saboda zaƙin murya sa a ce karanta mana Qur'ani, yana cewa makaruhi ne. Me yasa ya ce makaruhi ne? Ce yana yin kama da waƙe-waƙe. Yana nufin shi'ir ba ne yake nufi ba. Saboda haka yana karhanta wannan, duk da Alƙur'ani ake karantawa. To ire-iren wannan suna nan da yawa, malamai sun yi rubutu. Ibn al-Qayyim yana da magana a cikin Ighathatul Lahfan da yayi doguwa akan wannan. Hakanan a cikin littafinsa yana da ma littafi kacokam da yayi akan wannan, sunansa Al-Kalam ala Mas'alati Sama. Hakanan Ibn Rajab Al-Hanbali shi ma yana da littafi kacokam akan wannan. Abul Fadl Shihabuddin Al-Alusi mai tafsirin Ruhul Ma'ani, ka je ka ɗauki tafsirin sa ƙarƙashin tafsirin wannan aya ta cikin Suratul Luqman, ka ga irin abubuwan da ya kawo na malaman fiqhu da malaman magabata akan abin da ya shafi algina. Saboda haka matsala ce da malamai suka yi ta magana akan ta. Waɗanda cikin mazhabobi waɗanda suka fi tsanani akan ta ba kamar mazhabar Abu Hanifa. Mazhabar Abu Hanifa shi yasa za ga 'yan Taliban Da yake duk 'yan Abu Hanifa ne, shi yasa zaka suna tsanantawa akan wannan sha'anin, saboda mazhabarsa ta fi kowace zafi akan wannan. Yaya za a ce abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi har ma yake sauraro, har sahabbansa suna, kuma waɗannan malamai manya su zo su yi ta tsanantawa akan sa? Ai tun daga nan zaka gane akwai ashe bambanci tsakanin abinda waɗancan hadisai suke magana da kuma abinda ake tattaunawa a kansa. To da yau magana yayi akan shi yana ganin babu laifi a ji, saboda yana hujja da maganganun su Ibn Hazm da su Ibn Tahir al-Maqdisi. Wannan ba wanda zai tanka masa kafin yayi shekara ɗaruruwa an yi wannan tattaunawar, ba wanda zai tanka masa. Amma ka ɗauko wani abu wanda ka san baya da alaka da wannan abun ka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan shi fi haɗari. Kusan saboda wannan ne nayi maganar, ba saboda ya halatta ba. Kafin ya halatta wasu da yawa sun halatta. Daga cikin 'yan zamani akwai Yusuf al-Qaradawi, akwai abin nan Yusuf ibn Abdullah al-Judayya, yana da littafi akan wannan. Banda shi akwai wasu ma. To amma ba da irin wannan cakuɗaɗin ba, ba da irin wannan harigidan ba. Suna bin abin da tushe da magana wacce take a hankalce ilimi zai iya karɓar wannan tattaunawar. Sukan saka wasu sharuɗa wanda in ka duba waƙe-waƙen da yanzu suke yawo a tsakankanin samari ba sa cika waɗannan sharuɗan na masu halattawan ma. Saboda haka ko su ba su halattawar in suka zo suka ga waɗannan ƙazaman waƙoƙi yanzu da suke yawo a cikin mutane, ba su halatta musu shi ba. Saboda haka yana da kyau lokacin da mutum zai ba da fatawa ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, ya tuno tsayuwarsa gaban Allah. Bai kamata ya riƙa hargitsa lissafi ba saboda kawai jahilai su tafa masa. Wannan ba daidai ba ne. Wannan shine dalilin da yasa na yi ta'aliki. Amma kamar da kuka sani, wannan ba ɗabi'ar majalisunmu ba ne don wani ya yi fatawa mai ta'aliki a kai. Amma jingina abin zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, abin ya yi muni ƙwarai da gaske da bai kamata a ce ya zo ya wuce haka ba. A wannan shine darasinmu na 266, wanda muna kan ayata 280, 284. Na'am. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ما في السماء.
Nace ba ji. Na take.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, abinda yake cikin sammai da wanda yake cikin ƙasa duka na Allah ne. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Idan kuka bayyana abinda ke cikin zukatanku ko kuka ɓoye, Allah dai zai muku hisabi a kansa. Wa yaghfiru liman yasha, ya gafarta ma wanda ya ga dama, wa yu'adhibu man yasha, yayi azaba ga wanda ya ga dama. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai. Wannan aya mun fara tafsirin ta a darasin da ya gabata, inda muka tsaya akan wannan gaba ta wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. In kuka bayyana abin da ke cikin zukatanku ko kuka ɓoye, Allah subhanahu wata'ala zai muku hisabi akan wannan. Mun kawo hadisai da dama na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama waɗanda suke magana akan mutum ya ƙudurce wani abu zai aikata shi, mai kyau ne ko mara kyau, inda Allah subhanahu wata'ala zai ba shi lada da inda kuma Allah.